Dinga dawo da mutum da ransa, ko kuma idan aka yi sama shi kenan?
To, a magana cewa rayuwar barzakhu rayuwa ce kamar ta reception za mu ci. An san reception wanda ya je babban hotel ko ya je babban wuri, kafin ka shiga asalin wurin ba za ka ɗan tsaya wani wuri ba. Gwargwadon abin da ke kyan ciki, girman ofis ɗin, girman reception ɗinsa, ba haka ba ne? Reception ɗin gwamna daban nake da na kwamishina. In ka je na ƙasa da shi shi ma daban. To ɗan misali ne haka. Rayuwar barzakhu rayuwa ce ta lahira, amma rayuwa ce ta musamman, ba ta kai ta lahiran ta asali ba. Amma manzo Allah ce abin da ka fara gani a nan, to na gabansa ya fi shi. In mai kyau ne, to gabansa ya fi shi kyau. In akasin wannan ne, to gabansa ya fi shi akasi, wal iyadu. Saboda ka barzakhu wata rayuwa ce daga mutuwa kafin tashin alkiyama. Kuma duk mutumin kirki Allah zai ba shi kwanciyar hankali, ya samu daman bacci a ciki, kuma ana kwantawa a bacci da dalilin Alkur'ani ko ana kwantawa a bacci, har waɗanda suke ba ma muminan ba, saboda azaba ta sai ya kaɗanci. In an tashi mai suke cewa? Ya wailana man ba'athana min marqadina, haka suka ce shi, wayya mun shiga uku, waye tayar da mu daga wajen baccin mu? Kaga shi sun samu marqad. Shi yasa wasu wanda ba su gane ba suka ce wai a kabari babu wata azabar kabari, saboda ai gashi sun ce suna bacci. A'a, akan azabar lahira nan za su yi bacci, sanyi ce akan azabar lahira, akan azabar lahira sanyi. Saboda ka ana hutawa a can. Shi yasa aka ce duk mai so ya huta a kabari to ya tsaya a nan ya aiki. Yawwa, ka tsaye da idan ka kiyamar laili da kiyaye dokokin Allah a nan, to insha Allah in ka je can banda hutu ba abin da za ka yi. Sai ka ga lokaci kaɗan Allah ya yi kuma ka shiga gidanka na iyali. Tunda manzo Allah ya ce a cikin wani hadisi cewa alkabarin za a buɗe maka hanya zuwa gidanka na aljanna. Kana ganin abubuwan da ke faruwa a cikin gidan na aljanna. Shi yasa a cikin hadisi ya ce Allahumma aqimis sa'a, ko shi ya Allah ka tada alƙiyama nan dan na samu shiga gidan nan. Saboda ana nuno maka wurin, kuma an buɗe window, iska tana shigowa, AC mai ƙarfi da ƙanshin aljanna da dukkan wani abubuwa na aljanna masu. Kuma aikinka na alkhairi zai zama kamar saurayi, kyakkyawan saurayi mai iya zance, ya zo ya dinga taya ka, ya dinga taya ka hira. Aikin alkhairi ne ba, ɗabi'u masu kyau, Allah sai ya cura maka shi a hai'a ta mutum. Sai ka ce kamar na san ka wallahi, ka san shi dama aikin ka ne, ce ka san da aikin ka ne na ƙwarai. Sai da mutumin kirki mai kaza mai kaza mai kaza, shine Allah ya tayar da ni a matsayin halitta dan na zo na ɗebe maka kewa, shine abokin zamanka. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace. A magana da ya faɗa ta biyu shine tambaya ta
Saka idan an yi sama da rai, saka shi ake yi.
A ya kuma na je yayi maganar sallah nan uwa, sallah ba a nan ake sallah ba, sallah in ka mutu ba sallah ta kare. Shi yasa ake mai maza maza mai sallah a nan. Ba za a saka ranka a sama ko kuma a ce in an dawo sai lokacin sallah za a sauko. In an kawo ran ba lokacin sallah, sallah za ka yi kabari? Ai nan ne darul amal, nan ne gidan aiki, can kuma darul jaza, can ba abin da za ka girba sai sakamakon aikin. Shi yasa muka ga an muka duba sai muga wallahi lahira riba ce. Duk mai hankali da zai nemi lahira wallahi yayi wa kansa gata. Saboda da an gama wannan aikin kana shiga can fa shikenan, sakamako ne, result ne, babu iyaka. Da kayi sakaci a nan kana zuwa can matsala ce. Allah ya rufa mana asiri. Shi yasa a mutum idan an kai daga shi sama, Allah madaukakin sarki zai ce na yi alkawari, min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Mun karanta hadisi. Sai Allah ce ku mai da shi cikin kabari. Allah zai dawo da me? Zai dawo da ranka ka cikin kabari ne. Duk mutumin da ba shahada yayi ba, ransa yana nan a cikin kabari. A nan za a buɗe masa wannan farfajiya. Kabarin za a buɗe iya ganinka, duk naka ne. Sai ka ga kamar wani gari ne aka baka, kuma wannan wurin duk naka ne. Kana da dama ka wataya a ciki, amma kuma kabari ne. Amma Allah ya mai da shi duniya mai zaman kanta. Ga ƙanshi, ga haske, ga daɗi na aljanna yana shiga, amma wai wannan kabari ne. Idan kuma aka sun wannan ne kuma a wani iyazu billahi ba za mu faɗa ba. Saboda haka idan an je sama za a kai ka sama, sai Allah ya ce a dawo da kai cikin kabarinka a ajiye ka. A nan za a sa maka rai, a nan za ka. Waɗanda suka mutu a wajen shahada na jihadi su kaɗai ne ake ɗauke ran ake sanya shi a cikin wani tsuntsu.
Kamar yadda muka karanta a cikin wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, hadisi ne ingantacce. Manzo Allah ce za a sa, Allah zai kawo tsuntsaye da za a sa ran wannan mutum a ciki, sai a su tafi ƙarƙashin al'arshi. Akwai wasu manya-manyan fitulu, manya-manyan fitulu kamar yadda ake sawa irin manyan wurare. To nan ne makwancinsu. Idan gari ya waye sai su shiga aljanna, sai su shiga aljanna su yi kiwo. In sun gama kiwo sai su koma nan su kwanta a ƙarƙashin al'arshin Allah. Kaga an ka duba a cikin Jannatul Firdaus kenan, saboda al'arshi ita ce rufin Jannatul Firdaus, saqafuha al'arsh, arshur Rahman. Rufin da ya rufe aljanna gaba ɗaya ta Firdausi shine al'arshin Rahman. To a nan suke zama. Wanda ya jihadi ya mutu a wajen jihadi shine shi kaɗai ne aka ce ana shigar da shi aljanna ta hanyar wannan tsuntsun, a dinga kiwo da shi kuma ya dinga rayuwa kamar ɗan adam. Amma duk wani yana kabari, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'ath, zuwa ranar alƙiyama duk ana nan a cikin kabari, sai dai wanda Allah ya arzuta su da wannan. Na'am. Maganar Bitcoin wannan malamai sun yi bayani, bani da wani masaniya akan ta, amma na san malamai sun yi rubuce-rubuce, Professor Ahmad Murtala da sauransu sun yi rubuce-rubuce da yake da wannan, tunda ɓangare ne harkar ilimin kasuwanci a musulunci, kowa da takassus ɗinsa. So sai a je irin waɗannan manyan malaman da suka yi, gashi nan an sa shi a webs, sai a karanta me suka ce, sai a sake tambaya irin su. An tashi tambaya a tambayi malaman da suka shafi wannan ɓangare na ilimin al-iqtisadul Islami. Insha Allah su za a tambaya.